What's up guys, in this video I will show you step by step how to claim free airdrop C token on CoinGecko. Normally wannan token ɗin yanzu haka yana live, ana trading ɗin shi a kasuwa. So waɗanda suka yi trading ɗin shi a Binance da kuma Bybit sun sani. So wannan kawai sun ba da airdrop ne wa CoinGecko users. So kamar yadda muka sani, CoinGecko market ce, babban market ce wadda ake tracking ɗin coins da CoinGecko da kuma CoinMarketCap. So wannan CoinGecko suna ba users ɗinsu airdrop. So normally na kwanan baya na bidiyo akan yadda mutum zai je ya tara candle wai candy a cikin CoinGecko. So waɗanda suka tara, sai ku je ku yi participating akan wannan airdrop ɗin. So idan ka zo ka nemo wato wallet ɗinka na CoinGecko, gashi, sai ka shiga. Ok, so idan ya buɗe ma, za ku ga cewa kamar haka yake. Idan kuma kana amfani da old version ne, ka je ka yi downloading ɗin current version ɗinsu. Za ku zo nan gurin, gashi nan, daga daidai nan gurin da kuka ga na nuna wannan arrow ɗin, sai ku abin ganga ku yi clicking akai. Ok, kar dai a manta, please, idan yau kuke kallon videos a wannan channel, please ku subscribing domin samun upcoming tutorials da za mu ɗora. So ga wanda ba su san ya CoinGecko yake ba, nan ne zaka zo idan inda wannan candy ɗin zaka zo kana taɓa every 24 hours zaka zo ka taɓa. Idan ka taɓa yau za su baka 10, gobe za su baka 20, jibi za su baka, har gashi nan dai har zuwa ƙarshe, har zuwa 7 days. So idan ka tara shi, misali nan kun ga balance ina da 2060 candle. So wanda yake yau na yi claiming ɗin wannan ruwa, shi yasa ma ɗan yi decrease. So kamar yadda kuke gani, CoinGecko suna ba da airdrop sosai. So sai ku zo ku yi amfani da ku ga airdrop ɗin wanda za mu iya participating akan shi. So normally CoinGecko suna raba airdrop NFT ga users ɗinsu dai time by time. Sannan kuma muna hoping akan cewa wannan candle ɗin wata rana su mai sai coins ko kuma su ƙirƙiri coins ɗinsu wanda za a yi amfani da wannan candle ɗin a yi participating a samu. So sai ka zo ka clicking akan wannan gurin. Ok guys, za ku ga gashi nan suna magana akan za wannan airdrop ɗin za a raba ma, wato za a yi give away ɗin 5,000 token ɗin a wato C ga 5 users wanda suka winning ɗin wato wannan airdrop ɗin, wanda suka yi wani participating, like maybe suka yi referring ɗin wasu. I don't know how to participate in it, but na san dai normally dai wannan sai dai gurus za su samu, za a raba musu wannan 5,000 ɗin. The remaining 75,000 C shine za a raba ma sauran users wanda suka yi participating akai. So za ku tsaye da hoton ku karanta ku ga abin da suke magana akai. So normally kuna ganin cewa ga abin da ya rage sayar da wannan airdrop ɗin ya ƙare. Sannan ga inda aka rubuta wato "redeem now". So before that, nan gurin ga two options za su ba da wallet ɗinsu za ka je, amma idan ka ce kai participating ta nan zai baka wahala. Bari na shiga wato Play Store na gwada muku yadda za ku yi downloading ɗin wallet ɗinsu, sannan ku je ku yi generating ɗin. Ok guys, so kamar yadda kuke gani, wannan shine wallet ɗinsu. Wannan shine wallet ɗinsu, gashi na circling. Sai ku je ku yi finding ɗin wato ku rubuta C wallet, C wallet, sai ku yi amfani da wannan logo ɗin. Wannan logo ɗin gashi da kuna ganin shi, da kun yi amfani da wannan logo ɗin sai ku download ɗin shi normally, sai ku shiga ku yi creating ɗin wato account. Za su ba ku wasu key password. Wanda suke amfani da MetaMask sun san yadda ake a generating irin wannan wallet da off da Fi da kuma dukkaninsu dai za su ba ku wani key haka. So sai ku je ku keeping ɗin safe. Daga baya ku zo za su nuna muku inda za ku yi pasting ɗin shi da kuma code ɗinsu duka, ku yi abun nan, ku yi copy ɗinsu ku ajiye su safe. Sannan sai ku yi generating ɗin wallet. Sai ku zo idan ka gama wannan, sai ka dawo nan inda aka rubuta, sai ka dawo cikin CoinGecko ɗinku. Bari ya buɗe mana. So za ku ga arrow nan na indicating ɗin shi ƙasa, sai ku zo ku yi danna inda aka rubuta "redeem now". Gashi nan, sai kai clicking akan "redeem now". Za ku ga cewa gashi nan na muku cewa za a caje ka 300 candle, sai ka danna OK, wato ka agree.
So already na riga na yi claim, no need a ce sai na koma claim ɗin shi. So da ka taɓa wannan captcha code ɗin, zai nuna maka cewa ka riga ka yi a ko da ke bari na shiga dai, duk da ba su sake claim ɗin ba, za su bani dama na cigaba da claim ɗin shi ba, saboda each users zai yi claim ɗin shi once ne. So sai ka zo ka karanta wannan abu mai suke magana a kai. Please click the enter of the project that is never repeated. So nan suna magana akan cewa ka duba ka gani cikin wannan abun wane client ba shi kaɗai. So ina ganin ai wannan ne. Sai da ka taɓa shi haka, sai ka zo ka taɓa verify ɗin nan. So kun ga cewa yayi normal. So za ku ga cewa gashi. Ok, so kun ga already sun ce na riga na redeeming. So idan ka wuce wannan wurin step ɗin yadda na yi shi, so insha Allah za su baka wani code. So bari na je na nuna muku, za su nuna maka cewa ka koma can wato gurin candle reward ɗinka, gashi nan, ma'ana nan gurin candle reward ɗinka wanda ka riga ka saya misali. So za ku ga cewa nan na sai wato how to Bitcoin book, sannan na sai kuma wannan airdrop, sannan ga wanda muke magana akai C ɗin nan. So sai ka zo ka taɓa kan shi. So idan ka taɓa kan shi, wannan code ɗin yana da matuƙar muhimmanci, sai ka yi copy ɗin shi misali. Idan ka yi copy ɗin shi kamar haka, sai ka shiga use now, ka koma ka shiga use now. Aje, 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 aje. Okay. So already na riga na selecting ɗin komai da za su yi shi ba abin da zan iya muku bayani akai da za a kawo nan. Sai ku zo za su nuna muku inda za ku saka wannan code ɗin. Ku bi shi step by step. First of all, za su tambaye ku inda za ku saka email ɗinku, sai ku saka email ɗin da kuka register da CoinGecko. Idan kuka saka shi, then za su tambaye ku ku saka password, za su tambaye ku saka address ɗinku na wato C, sai ku koma cikin wallet ɗinsu. Bari na nuna muku wallet ɗin yadda yake. I don't know where. Okay, so za ku ga gashi, sai ka zo nan misali. So za ku ga ga wallet ɗin, sai ka zo ka taɓa receive. Sai ka zo ka taɓa receive gashi. Sai ka yi copy ɗin shi. Da ka taɓa wannan abun nan gurin zai yi copy ɗin shi. Sai ka je can inda sun nuna maka wallet address, sai ka saka wallet address ɗin, kai pasting ɗin shi a nan gurin. Sannan daga ƙasa za su tambaye ku ku saka code, wato code ɗin da nuna muku cewa yana da matuƙar muhimmanci ku yi saving ɗin shi. Ma'ana code ɗin da za su ba ku na cikin wato CoinGecko. Idan kuka yi saving ɗin shi, sai ku za su nuna muku inda za ku sa wannan code ɗin. Code ɗin da ka yi participating wato na abun nan na candle reward ɗin nan. Da ka saka shi, sai kawai ka danna com, sai ka za su nuna muku daga ƙasa, za su nuna muku inda za ka saka, za su ba ku option kai zaɓin. Na farko ka zaɓi wato social media, na biyu ka zaɓi gaming, na uku ka zaɓi DeFi, sannan na huɗu NFT. Ban dai sani ba ko na jero su yadda suke. So abin da za ka zaɓa kai, abin da za ka zaɓa, ka zaɓi DeFi. Idan ka zaɓi DeFi, sai ka yi selecting. Kawai kana yin selecting zai nuna ma cewa already ka riga ka yi abun nan, ka yi participating normally. Sannan za su gwada muku nan gurin, sai ka yi follow ɗinsu a Twitter, shikenan kawai ka gama. So please, idan wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, ku subscribe domin samun upcoming videos ɗin da za mu ɗora. So Allah ya sa mu dace. Sai mu haɗu a next video.